Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin labaran Kwankwasiya. A yau Talata 27 ga watan Ogas shekara ta 2024. Ga takaitattun labarai daga ɗakin watsa labaranmu na Kwankwasiya Reporters TV. Ni mai karantawa Shaddad Danjuma Aliyu Gwarzo. Gwamnatin jihar Kano ta gabatar da ƙarin kasafin kuɗi ga Majalisar Dokokin Jihar. Gwamnatin jihar Kano za ta kai ɗalibai 50 jami'ar Al-Azhar da ke ƙasar Masar. Jam'iyyar NNPP ta samu ƙaruwa a jihar Sokoto. Ɗan takarar ciyama a ƙaramar hukumar Tarauni ya ayyana aniyarsa ta tsayawa takarar ciyama a ƙaramar hukumar. Jagoran jam'iyyar NNPP, Sanato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya aika da saƙon ta'aziyya bisa rasuwar Sarkin Ningi. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kai ziyara wa tsohon kwamishinan addinai na jihar Kano, Alhaji Baba Impossible. Mataimakin gwamnan jihar Kano ya halarci taron yaya ɗalibai wanda aka koya musu sana'a da kuma kammala firamare da kuma ƙaramar sakandare. Ɗan takarar ciyama a ƙaramar hukumar Kumbotso ya kai ziyara kuma mai baiwa gwamna shawara a harkokin siyasa tare da ziyarce-ziyarce wa jagororin jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Kumbotso. Ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso kuma shugaban Kwankwasiya Reporters Najeriya, Comrade Abdullahi Gali Basaf, ya samu damar kai ziyarar girmamawa ga mai bawa gwamnan jihar Kano shawara a harkokin siyasa, wato Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso, a ofishinsa da ke gidan Aƙida. Haka kuma a daren jiya ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso kuma shugaban Kwankwasiya Reporters Najeriya, Honorable Abdullahi Gali Basaf, ya samu damar gabatar da sanarwar tsayawa takara shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso ga 'yan unguwar Sheka, unguwar Gabas, mazaɓar Ɗan Maliki. Bayan taron ya kai ziyarar girmamawa ga mai unguwa Sheka, unguwar Gabas, da kuma wasu daga cikin dattijai da matasan unguwar. Har ila yau ɗan takarar ya samu damar ziyartar sakataren jam'iyyar NNPP na mazaɓar Ɗan Maliki, wato Pharmacist Haruna Idris Sha'aibu, inda ya sabunta shaidarsa na zama ɗan jam'iyyar kuma ya gabatar masa da takardar sanarwar tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso. Gwamnatin jihar Kano ta gabatar da ƙarin kasafin kuɗi ga majalisar dokokin jihar. Za kuma a yi amfani da wani ɓangare na ƙarin kasafin kuɗin ne wajen biyan sabon mafi ƙarancin albashi da kuma cimma yarjejeniya a kansa tsakanin ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin Najeriya. Jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya miƙa da saƙon ta'aziyarsa wato ga al'ummar jihar Bauchi bisa rasuwar Alhaji Yunusa Ɗanyaya, Sarkin Ningi. Gwamnatin jihar Kano za ta kai ɗalibai 50 jami'ar Al-Azhar da ke ƙasar Masar. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya amince da fitar da ɗalibai da suka kammala sakandare 'yan Arabic mutum 50 ƙasar Egypt domin siyo karatun digiri akan shari'a da tarbiyya. An ɗebo ɗalibai 80 daga ƙananan hukumomi 44 wanda za a tantance domin ɗaukan mutum 50 a cikinsu. An fara wannan tantancewa a jiya Lahadi, wanda za su ɗau tsawon kwanaki 10. Jami'ar Al-Azhar ce ta turo da malamai Larabawa da za su yi musu darasi da jarabawa na tsawon kwana 10 kafin daga bisani a fitar da mutum 50 da za su iya. A zantawar SSR Update sun tattauna da wakilin gwamnan jihar Kano, Dr. Kurawa, ya ce wa'annan ɗalibai babu alfarma, duk wanda aka gani ya cancanta shine za a ɗauka. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kai ziyara gidan Baba Impossible, wanda Baba Impossible ɗaya ne daga cikin tsofaffin kwamishinonin gwamnatin Ganduje. Girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya halarci taron yaya ɗalibai waɗanda suka koyi sana'o'i da kammala firamare da ƙaramar sakandare su 791 a ƙaramar hukumar Gwarzo.